Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شاكرا لأنعمه اجتبيه وهديه إلى صراط مستقيم. أنا مغنى النبي إبراهيم عليه السلام wanda Allah ke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun lokacin da yake cewa inna rabbaka min ba'di la ghafurur rahim inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Ana maganin Ibrahim ne, wato Ibrahim shi kadai al'umma ce guda kuma limami ne, jagora ne zuwa ga alheri. A lokacin da Mas'udin ya ji labarin rasuwan Mu'azu ibn Jabalin sai ce innahu kana ummatan qanitan. Sai sahabbai suka ce masa, a kana yi masa kirari irin kirarin da annabi Allah ya wa Annabi Ibrahim? Sai ce ai dukkan shugaba mai koyar da alheri, jagora zuwa ga alheri, shi ummatan ne. Yana daga cikin sifofinsa shakiran li an'umi. Wannan sura sura ce ta kidaya ni'imomi da godiya akan ni'imomin. Washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. To duk mutumin da yake bin hanyar gaskiya to lalle ne ya bi hanyar Ibrahim, don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an ce masa sun mawaina ilayka an tabbata Ibrahim hanifa. Saboda haka lalle ne mutum ya zama mai godiya akan ni'imomin Allah. Ga dai Annabi Ibrahim kakan ku ku Qurayshawa, mutum ne shakiran li an'umihi, mai gode wa ni'imomin Allah, yana gode wa ni'imomin Allah, yana ce alhamdulillahi allazi wahaba li ala al-kibar isma'ila wa ishaq inna rabbi la sami'ud du'a rabbi ij'alni muqimas salati min zurriyyati rabbana taqabbal du'a. Yana gode wa Allah akan ni'imomin da Allah yayi shi Annabi Ibrahim alaihi salam. Shakiran li an'umi ittabahu, Ubangiji ya zaɓe shi ya fifita shi. Annabi Ibrahim alaihi salam da a cikin halittar Allah banda Annabi Muhammadu babu wanda ya fi daraja. Daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi Annabi Muhammadu babu wani abu kusa da Allah kamar sa, ba wani abun da yake zuwa kusa da ahadiyya sai Annabi Muhammadu. Dukkan halitta sai dai su samu Allah a wahidiyya amma ba ahadiyya ba, domin daga huwiyatu zati sai ahadiyar ake samu. To nan ne Annabi Muhammadu shi kadai yake a wurin duk a cikin halitta, ba mala'ika kusa da shi, ba wani annabi kusa da shi, daga shi sai Allah. Saboda haka ne ma'anan wa rafa'na laka zikraka kenan. Allah ya ɗauka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk inda aka ambaci Allah yana wurin. To daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in ka zo neman halitta abin da zaka fara samu Annabi Ibrahim. Saboda haka ne ma shi Annabi Ibrahim kafiran Yahudu suna son sa, kafiran Nasara suna son sa, mushrikai suna son sa, saboda yana kusa da halitta fiye da Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu na can kusa da Allah, halitta in sun tashi neman sa sai ya musu wuyan samu. Shi kansa in yana so ya ga halitta din sai ya zo inda ake samu Annabi Ibrahim, saboda ya zo kusa da inda za a gan shi. Kamar la tudrikul absar ne huwa yudrikul absara. Shi Allah ido baya tadda shi, amma shi yana tadda ido. To haka shi Annabi Muhammad in halitta sun tashi neman sa ba sa samun sa, sai in shi ya tashi neman sa ne ya same su. Ya same su ina? Inda ake samu Annabi Ibrahim. Shakiran li an'umi, shi Annabi Ibrahim shakiran mai godiya ne li an'umi ga ni'imomin Allah. Ittaba Allah ya zaɓe shi ya fifita shi, wa hadahu ya shiryar da shi Ila siratin mustaqimin, zuwa hanya madaidaiciya, kamar yadda aka faɗa mana a cikin suratul an'ami. Allah yana gaya mana, yana gaya wa annabi: qul innani hadini rabbi ila siratin mustaqim dinan qayyiman millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu ana awwal muslimin.
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Tun daga duniya Annabi Ibrahim khalilur rahmani, wattakhadha Allah Ibrahim khalila. Tun daga duniya mun bashi alheri mai yawa da kyakkyawan ambato da kyakkyawan suna. Kafirai ma in sun haifi dan sai kaji sun ce Ibrahim, musulmi in sun haifi dan su ce Ibrahim. Duk garin da kaje ka tada Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim da yawa, saboda ɗaukaka sunansa da Allah ya yi don saboda kullarsa. Wa atina fid dunya hasana wa innahu fil akhirati, in fa Annabi Ibrahim ya koma lahira to can kam su ne manya, daga annabi Muhammad sai shi alaihi salatu wassalam. Mun bashi kyakkyawan suna da kyakkyawan ambato daga duniya. Yahudawa suna son sa, Nasara suna son sa, arna mushrikai suna son sa, balle mu. Amma Allah ya yanke shari'a ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya. Yahudu su huta, Annabi Ibrahim ba nasu ba ne. Nasara su huta, Annabi Ibrahim ba nasu ba ne. Walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikina. Shi dai a tsaye yake akan addini na gaskiya, ba irin wanda Yahudu suke kai a yanzu ba, ba irin wanda Nasara suke kai a yanzu ba, yana daidai da yadda addinin Annabi Muhammad yake a yanzu. Wa ma kana minal mushrikina, shi ku ba ruwansa da arna. Inna awlan nasu Ibrahima lallazina tabauhu, wanda zai buga ƙirji ya ce mu ne na Ibrahim, to wanda suka rayu da Ibrahim. Wa hadha annabi, da wannan annabi, wallazina amanu, da wanda suka yi imani da shi. Saboda haka ne sunan sa yake da dariya wurin kowa a duniya. Wa hadahu ila siratin mustaqim wa atina fid dunya hasana wa innahu fil akhirati, idan ya koma lahira shi Annabi Ibrahim lamina salihina, wallahi na cikin manyan bayin Allah wanda ya roka a hada shi da su. Ya ce rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihina. Ya roki Allah abubuwa da yawa, Allah ya karɓa. Kuma ya ce waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ya ce wa atina fid dunya hasana wa inna fil akhirati lamina salihin, ya ce wa alhiqni bis salihina, ya ce wa inna fil akhirati lamina salihin, duk an karɓa masa. Iz ja'a rabbuhu bi qalbin salim, duk abun da ya roƙa ne Allah ya bashi.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Ga wata babbar daraja wanda ba kamanta, har kai mai gida mun ce ka bi hanyar Ibrahim, wanda ya isa Ibrahim daraja. Annabi Muhammadu mai gidan kowa da kowa, shugaban kowa da kowa, har shi an ce ya bi hanyar Annabi Ibrahim don dai a ƙara wa Ibrahim lamban girma. Ka bi hanyar Ibrahim. Wa ma kana Ibrahim bai zo minal mushrikina daga cikin masu tsafi arna ba. Kada Qurayshawan Makka masu tsafin nan, masu billatu da Uzza da Manatu da Ual da Ubal da Hubal su ce su ma na Ibrahim ne. A'a, baya tare da su, shi ba baya tare da mushrikai.
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. An ce annabi Muhammad da sauran jama'a duk gabaki ɗaya mu bi hanyar Annabi Ibrahim. To kada Yahudu su komo su ce ai ba ma girmama Asabar, ai su ne masu littafin farko, masu addinin farko kamun Nasara ma balle mu, me yasa muke girmama Juma'a ba Asabar ba? Allah ya ce ba haka maganar take ba, ba daga zamanin Annabi Ibrahim ne aka so ma girmama Asabar ba, balle a ce addinin Annabi Ibrahim ne, ko kaɗan ba addinin sa ba ne. Annabi Musa alaihi salam ya kira Yahudu ya ce rana guda a cikin kowane mako ya kamata a ware ta wa ibada wa godiyan Allah, saboda godiyar Allah. An yi sallah mako guda, an zauna mako guda, ya kamata a taru a gode wa Allah a ɗaya rana cikin mako. Amma ga Juma'a, Yahudu suka yi ta jayayya, wani suka ce a ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba Juma'a muke so ba.
Ai Allah ya halitta ne cikin kwana shida, amma ran Juma'a ya halicci halitta ƙarshe, Annabi Adam. Ran Asabar bai yi komi ba. To ran Asabar, tunda Allah bai komi ba ran Asabar, to ran nan ne kuma ba za mu yi komi ba. To sai suka mai da ran Asabar ranar ibadar su, ranar idin su, sai aka bar musu wannan. Da yake sun yi jayayya, sun yi jayayya da Annabi Musa, sun yi jayayya da junansu, sun kawo hujjojinsu, an dai yarda musu saboda wata hikima ta Allah. To suka riƙe Asabar, suka ce ran da Allah bai komi mu ma ran nan ne za mu zauna, ba za mu yi komi ba, ranar hutun mu kenan Asabar. To ana nan har Annabi Isa alaihi salam ya zo. Da ya zo sai jama'a suka zama kashi biyu, wato akwai wanda suka kafirce wa Annabi Isa suka zama Yahudun asali, akwai wanda suka yi imani da Annabi Isa din, su Yahudu ne, aka canja musu suna saboda fa'amarat da'ifatu min bani Isra'ila wa kafarat da'ifa. To kafarat da'ifa ɗin nan su ne suka zauna akan yahudancin su na asali, amarat da'ifatu min bani Isra'ila su ne suka zama hawariyawa. To sai suka ce to, Annabi Isa ce to sai ku zo ku karɓi Juma'a ta zama ranar hutunku. Sai suka ce a to in mun yi haka, Yahudun da muka ƙi su suka ƙi ka, ai mun zama kenan, mun zama ƙarƙashin su kenan. Saboda haka mu muna son ne a ba mu idi sama da nasu, ba ƙasa da nasu ba. Juma'a ai ƙasa da Asabar take, a ba mu idi ba ranar Juma'a ba. In mun ce Juma'a to mun koma ƙasa da su kenan. Saboda haka mu muna son ne idin mu ya zama sama da idin su, muna son Lahadi, ranar ne ma farkon lissafin kwanakin mako. To haka ba su Lahadi din. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, aka haife shi Makka, ya shekara 40 Allah ya aike shi, ya zauna shekara 10 a Makka. A shekara 10 nan bai so saduwa da mutanen Madina ba. A ta 11 sadu da mutanen Madina, ya samu mutane suka musulunta a hannunsa mutum bakwai. Shekarar ta juyo ta biyu ya samu mutum 12, sababbi guda shida, tsofaffi kuma guda shida na bara. To daga nan suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu fa yanzu a Madina addinin ka ya cika duk garin da ke za a samu gida uku wanda ba addinin ka ciki. Saboda haka muna ganin Yahudu suna da ranar da suke girmama Allah, ran Asabar. Muna ganin Nasara suna da ranar da suke girmama Allah, ran Lahadi. To mu ma masu addini ne kamar su, saboda haka mu ma ka ba mu ranar da za mu girmama addinin mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan annabi yana da shekara 52 kenan a lokacin hijira, tana da shekara, hijira ba hijira ba, wato kamun hijira da shekara 1. Annabi ya ce Allah da iko yake, mu ne na ƙarshe mun zama mu ne na farko. An baiwa Yahudu Juma'a sun ƙi, an baiwa Nasara Juma'a sun ƙi, ce Allah ya ajiye mana ne domin wanda zai je Asabar ma sai ya bi ta kanmu, balle wanda zai je Lahadi. Ku je na ba ku Juma'a. Aka so ma Juma'a tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana Makka. Ita ce mafificiyar raneku, babu ba ranar da tafi da daraja a cikin shekara, a cikin mako ita Juma'a, ba ranar tafi ranar Arfa daraja a cikin shekara guda. Za ka musulunta ko? Kana jin Hausa? Kana ji ko? Ka ce la ilaha illallah. Haka za ka yi da hannunka yau, ka masa hankali. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa cikin larabcin nan, translation ɗinsa, ka ce tun daga zuciyarka har bakin ka yarda Allah shi kaɗai ne, shine mai sama, shine mai ƙasa, shine mai komi, shine mai kowa, shi yayi komi yayi kowa. Kuma ka ce ka yarda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, zaka bauta wa Allah ta hanyarsa. Kuma ka ce ka yarda Yesu wato Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Wani abu mamaki daga cikin manyan ayoyin Allah. Allah ya yi Adam ba uwa ba uba, ya yi Hawwa ba uwa, ya yi Isa kuma yana da uwa ba shi da uba, mu kuma yayi muna da uwa da uba. Ka yarda Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne? Ka yarda ko? Ka yarda, alhamdulillah. Ka ce alhamdulillah. Shikenan daga yau ka zama musulmi, muna maka murna. Duk musulmin duniya ɗan uwanka ne, duk abin da ya zama dole akan musulmi ya zama dole akan ka. Za ka je kai wanka yanzu, za a koya maka sallah, kai sallah biyar kullum, akwai sallah biyar, kuma ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi. Sai ka tashi da niyyan da daddare za ka yi niyyan za mu ƙarasa wannan watan azumi tare da kai. Allah ya baka dukiya ka yi zakka, duk za a gaya maka. Allah ya baka dama ka je haji. Duk abin da musulmi ba sa yi kai ma tun daga yau ba za ka yi ba, kamar cin naman alade, kamar shan giya. To Wannan irin wanka da zaka yi na yau, in ka kwanta da matarka ma dole sai ka irin wannan wanka, sannan ka yi alwala ka yi sallah. Muna maka murna, alhamdulillah. Menene sunanka na da ko ne? Na Shagu. To menene kake so daga cikin sunayen musulmi? Ahmad. Sani Malam Ahmad, muna maka murna Malam Ahmad, madalla. Ku ba shi kyallen riga wanda zai je riga. Malam gari ka je kai riga da wannan na sallah, wannan kuma ka karanta. Muna maka murna, ka je ka samu wani musulmi wanda zai riƙa koya maka yadda ake yi. To daga nan ne aka ba da juma'a tun annabi bai koma Makka ba, da ya koma Makka, tun annabi yana Makka kai bai koma Madina ba, sauran shekara ɗaya ya koma Madina, aka ba da juma'ar da muke yi ɗin nan daga wannan rana har tashin kiyama. Saboda haka wato Asabar, girmama Asabar baya daga cikin addinin Annabi Ibrahim, kar ku damu. Inna ma ila sabtu, iyakan abin da yasa aka sa Asabar ya tabbata ne alal ladina ikhtalafu fihi, akan Yahudawan da suka yi jayayya akan an ba su juma'a suka ce ba sa son juma'a, su Asabar suke so, ranan ne Allah bai yi halitta ba, domin fi sittati ayyamin ne Allah ya halitta, kwanakin mako ko guda bakwai ne, to ran Asabar ne bai yi komai ba, to ran Asabar ɗin rannan ne za su huta. Inna ma ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fi wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fi yakhtalifuna. Allah Ubangijinka lalle la yahkumu zai hukunci bainahum tsakanin su yawm al-qiyamati, ranar tashin kiyama, tsakanin Yahudawa da Annabi Musa da kuma tsakanin kowa da kowa ma a cikin jayayyar da ake yi, duk za a warware jayayya ranar tashin kiyama.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. يا رسول الله, nace ka bi hanyar Annabi Ibrahim, yana daga cikin hanyoyinsa iya wa'azi, yana ce ya abati, ya abati la ta'budi shaytan, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabini ahdika siratan sawiyya, ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Yana ce faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Saboda kai ma kai irin wannan kira, ud'u kai kira jama'a ila sabili rabbika, zuwa ga hanyar Allah Ubangijinka, bil hikimati da hikima, wal mau'izatil hasanati da wa'azi mai kyau. To wannan shine ka'idar wa'azi a cikin musulunci, ka jawo hankalin mutane a cikin hikima da wa'azi mai kyau, babu zagi, ba ta da jijiyar wuya, kai magana a hankali.
هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. ادع إلى سبيل ربك, yakan zo Qur'ani ud'u ila sabili rabbika, yakan zo wad'u ila rabbik. Mutum in kafiri ne to akan kira shi ila sabilillahi, amma in musulmi ne za a kira shi ilallahi. Kira zuwa sabilillahi shine kiran kafirai zuwa ga addini, kira zuwa ga Allah shine kiran musulmi zuwa ga zikirin Allah, a koma ga Allah har mutum ya zama ana jalisun man zakarani. Zaka ga wani wuri an ce ud'u ila sabili rabbika, wani wuri wad'u ila rabbika. Ud'u ka kira mutane ya rasulullahi ila sabili rabbika, zuwa ga hanyar Allah Ubangijinka, bil hikimati da hikima, wal mau'izatil hasanati da wa'azi wanda yake mai kyau, irin yadda aka nuna maka. Kaga nan aka nuna mana, aka fara da sunan maganan Allah, maganan mala'iku, maganan wahayi, maganan halittar mutum, maganan halittu duka gabaki ɗaya. Da aka gama lissafin ni'imomin da aka yi mana, sai aka buga mana misali. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم.
Haka kuma aka ce daraballahu masalan abdan mamlukan la yaqdiru ala shay'in man razaqna minna rizqan hasanan fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahran hal yastawun. Haka kuma aka ce wa daraballahu masalan rajulaini ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay'in huwa kallun ala mawli aina ma yuwajjihu la yati bi khair hal yastawi huwa man ya'muru bil adli huwa ala siratin mustaqim. Haka kuma aka buga mana wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillahi fa zaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasna'un. Wannan duka misalai ne a jawo hankalin mutane, a buga musu misali ga Allah ga banza, ka bi banza ka bar Allah, ga Allah ga banza, ka bi Allah, ka bi banza ka bar Allah, Allah shi yayi kaza yayi kaza yayi kaza, ka jawo hankali. Wajen wa'azi mai kyau kuma inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun wa awfu bi ahdi idza ahadtum wa la tanqudu al aymana, irin su kenan. To yadda aka koya maka nan haka zaka yi ya Rasulullahi. Ka'idan musulunci in mutum zai wa'azi to ya riƙa jawo hankalin mutane a cikin misalai da hankali da wa'azi da hankali, ba tsoratarwa gaba ɗaya ba, ba kuma albishir gaba ɗaya ba, ka riƙa haɗa su, ka ba da tsoro, ka ba da albishir, ka ba amma banda zagin mutane, banda zagin mutane, banda zagin manyan su, banda zagin mutane. Komi kafircin kafiri muninsa bai kai na Fir'auna ba, komi hujjar mai wa'azi in dai ba na Muhammadu ba ne to bai kai Musa da Haruna ba. Allah da zai tura Musa da Haruna su je su yi Fir'auna wa'azi, sai Allah ya ce masa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. In kun je ku yi masa a hankali, ku gaya masa magana a hankali a hankali, wataƙila ya yi tunani ya ji tsoron ƙarshen lamari. Kuma haka aka yi. Idan Musa zo magana yakan ce ranka ya daɗe ya Fir'aunu, ya Fir'aunu, wato ba da girma kenan wa sarkin Misra. In ka ce masa ya Fir'aunu, kamar ka ce ranka ya daɗe ne. To da haka yake masa magana, ya Fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin. To haka mai wa'azi ya kamata ya yi. Duk mai wa'azi mai zagi, mai zage-zage, mai kafirtar da musulmi, mai ɓata manya, to wannan ba wa'azin musulunci ba ne. Komi kafirci mutum bai kai Fir'auna ba, ga yadda aka ce ai masa. Komi a suratin mai wa'azi bai kai Musa da Haruna ba, ga yadda aka ce. Komi darajar mutum da sanin abu mai kyau bai kai Annabi Muhammadu ba, ga yadda aka ce masa. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati. Ka jawo hankalin mutane, ka kira su zuwa ga hanyar Allah da hikima da wa'azi mai kyau. In ko ya zama za a yi jayayya ne, wajadilhum billati hiya ahsan, kai jayayya hankali a kwance, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Misali idan mutum mai bautan gunki ne, sai ka ce masa kai da kake bautan gunki, gunki ne yayi sama, yayi ƙasa, yayi ruwa, yayi damana, yayi rani, yayi abinci, yayi ka, kaga ka masa jayayya mai kyau kenan. In ko mutum ba yana da littafi, ya ce ai shi yana da annabi, yana da littafi, yana da addini, ba zai canja addinin sa ba, kace ah to ai ba canji ba ne, ai shi addini kamar yadda kuɗi yake a gwamnati haka addini yake wajen Allah. Gwamnati tana amfani da kuɗi, sai wata ta ɗauko hoton wasu kuɗi ta ce ga kuɗin da zan canja rana kaza, za su mu aiki, ga cikinsu yadda yake, ga bayansu, ga martabobinsu, za su mu canji su rana kaza. Amma in ya kai kaza ga watan kaza, wanda duk bai canji ba ya asaran kuɗinsa. Shi kan sai a mammanna takardun hoton wannan kuɗi sababbin nan. Saboda haka Allah ya aiki Annabi Ibrahim, bayan sa ya aiko Annabi Musa, bayan sa ya aiko Annabi Isa, bayan sa ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk daga wuri ɗaya suke zuwa. Saboda haka canja kuɗi ne, ai kai mai dukiya ma kai ne ya kamata a yi magana da kai, don kai kake da kuɗi a banki, matalauci yana da menene? Saboda haka ku zo, saboda haka aka ce yutikum kiflaini min rahmati. Shi mai littafi ma in ya musulunta Allah zai bashi lada biyu biyun wanda yake ba wani. Irin wannan, ina da wani mai gyaran mota ta Kirista ne, sai na ce masa ai addinin Kirista wato abin da yasa mutane suke son sa, kamar mata ne guda biyu, wannan budurwa ce ba ta da gata, aka ce to duk mai son ta ya zo ya kawo sadaki ya mata zannuwan da yake iyawa, an auren masa, za a auren masa. Ɗaya kenan. Ɗaya ko matar tsohuwa ce, idonta sai da madubi, bakinta sai haƙorin roba, kuma akwai gwalagwalai, akwai arziki, akwai gidaje manya-manya, ‘ya'yanta manya-manyan sarakuna ne, manya-manyan maloniyoyi ne, ko sun ce duk wanda ya auri uwarsu shi ka ya huta da wahala, bai neman komai, ga gidaje, ga dukiya a banki, ga komai, amma ba su son aiwa uwarsu kishiya, kada aiwa uwarsu kishiya. Matar da take da ‘ya'ya irin Amerika ɗanta ne, Ingila ɗanta ne, Faransa ɗanta ne, Jamus ɗanta ne, ai tana da manyan ‘ya'ya.
Duk manya-manyan miliyoniyoyin nan in ba Yahudu ba ne, ba communist ba ne, ƴaƴanta ne. Ai wannan tsohuwa tana da ƴaƴa da yawa, kuma tsakaninta da musulunci fiye da shekara 500, ai an tsufa. Musulunci ko budurwa ce, ba ta da gata. Ba wani kuɗin musulmi da yake shiga duniya yanzu, kowane kuɗi kuɗin musulmi local currency ne. Saboda haka musulunci ba da gata sai wanda yake so. To mata guda biyun nan, in kai mai arziki ne, mai neman aihuwa, mai neman jin daɗin duniya, wacce za ka aura? Mara gatan ko mai gatan? To saboda haka ya ce kai ɗin nan ana magana da kai za a bar addini. To da haka za a yi magana da su a hankali a hankali, ba ta da jijiyar wuya ba, da hikima da wa'azi mai kyau. Kamar yadda na yi da waɗansu kuma irin waɗannan, na ce musu shin Annabi Isa ba shine na farko ba. Mu ɗauko misali kusa Annabi Ibrahim, in Allah ya aiko shi ka karɓi addininsa, kana yi kana yi, sai Annabi Musa ya zo, sai ce ga wani canji ya zo daga Allah, na Annabi Ibrahim din da nawa ma duk daga Allah ne, ka zo ka saurara. Ce ba ruwana da kai, ni na Ibrahim ne. Wanda suka yaka sun kyauta, ce a bai kyauta ba, in ji malaman Kirista. To ana nan sai Allah ya aiko Annabi Isa bayan Annabi Musa kuma. Annabi Isa ya ce Allah da ya aiko Ibrahim ya aiko Musa shi ya aiko da ku zo, za ku samu sauƙi, za ku samu canji, duk daga Allah muke. Sai waɗansu ce ba ruwanmu da kai, mu Musa ishe mu. Sun kyauta? Ce no, ba su kyauta ba. Na ce to ana nan sai Annabi Muhammadu ya zo. Ya zo, to Allah da ya aiko Ibrahim ya aiko Musa ya aiko Isa shi ya aiko ni, ku zo ku ji abin da nake tafi da shi, ta'alu ila kalimati sawa'in bainana bainakum. Yace no, Muhammad ba annabi ba. Nace ah, zan yi mamaki Muhammad ɗin nan ba annabi ba. Muhammad ba mutum ne aka haife shi a wani garin da babu ilimi ba malamai, amma yayi littafin da ya zama gagaro duk duniya sun yarda littafin nan ba kamar sa duk duniya yau. Littafin da Muhammad ya rubuta ne, kuma har yanzu Muhammad bai iya rubutu ba yayi. Kuma garin su ba malami, bai taɓa zuwa makaranta ba, kuma yana ba da labari tun ba a yi sama ba, ba a yi ƙasa ba, yadda aka yi sama da ƙasa, yadda aka jera halitta har zuwa yadda ake mutuwa, yadda ake kero jinjiri a cikin uwarsa, yadda ake tashin kiyama, da yadda ake fasalin hisabi, da yadda ake shiga aljanna, yadda ake shiga wuta, Allah ya kiyaye mu. Har bayan haka ma Muhammad ya ba da labari. Muhammad ina in ba Allah ne ya aiko shi ba, ina samu waɗannan? Yace no, abokanan shi ina ba Muhammad ne ya Qur'ani ba, abokanan shi ne sun yi Umaru, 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 ce Umaru da Abubakar, ce yes. Na ce a'a, ai Umaru da Abubakar duk duniya sun sani almajiran Muhammad ne, duk abin da suka miƙa wa duniya to daga Muhammad abin yake. Yace menene za a riƙe cikin maganar Qur'ani? Qur'ani ya ce mutum yayi mata huɗu, Muhammad ya yi matansa tara, me za ka riƙe? Na ce a'a, Allah in ya ba mutum daraja manzanci yakan ajiye shi a first class, ya ba shi hukunci daban, mabiya kuma ba su third class. Yanzu ko Kirista first class naku Annabi ya bai mace ba, saboda haka duk babban mutum in zai koyi da shi ba zai mace ba kenan. Mu kuma namu first class mai gidanmu yana iyaye mata tara, amma mu namu third class mata huɗu ne. Amma yanzu in kana so ka ba da shawara ne, ka koma ka nemi ɗan uwanka, dukkan mu koma first class mai gidanmu, kowa ya koma na mai gidansa. Ku ku zauna ba mace kaman Annabi Isa kaman Papa Roma, mu ko mu koma wajen Annabi Hudu mu mata tara tara. Yace ladi mai zuwa kana nan ko? Nace a dakata mana mu ƙara zuwa. To a hankali ake yi, a hankali a cikin ud'u ila sabil bil hikmati wal mau'izati hasana, ba zagi ba reni ba ta da jijiyar wuya, hanyar Allah. Wajadilhum billati asan, idan za a yi jayayya da su a kawo hujjoji masu kyau, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, duk mai hujja ya kawo hujjarsa. Wannan shine wa'azi na musulunci. Wajadilhum billati asan inna rabbaka huwa liman dalla an sabili. Ko da mutane ba san wanda ya bata ba, ai Allah kan ya san wanda ya bata. Wa huwa alam bil muhtadina, ko da mutane ba san wanda ya shirya ba, ai Allah kan ya san shiryayye. Za a ga ko yana tare da shi shiryayyen yayi watsi da wanda ya bata.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Wa in aqabtum fa'aqibu misli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Wannan ayar kuma ita sura gaba ɗaya Makkiya ce, ta Makka ce, amma wannan ayar ta Madina ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam shike da ikon cewa an saukar da aya a sa ta cikin surar da ake ambaton abu kaza, sai a sa ta a wurin. A lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Hamza cikin shekara ta uku cikin watan Shawwal ran Asabar sai aka yi yaƙin Uhudu, sai kafirai suka yi masa musla, musamman Hindu bintu Utuba.
Ta keta cikinsa, ta ciro hantarsa, ta tattauna, ta tattauna, ta haɗe, ta ce yanzu ne zan ji kamar na huce. Aka yanke Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah. To da aka yi haka, dama Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani, ko Allah ya ce masa a a wa in aqabtum fa aqibu misli ma uqibtum bi. Duk wanda zai rama wani abun da aka yi masa, to yayi daidai da yadda aka yi masa. Ya'muru bil adli din kenan, yayi daidai mutum 70 akan mutum ɗaya, kai wa mutum 70 musula? A'a, mutum ɗaya dai. Wa in aqabtum fa aqibu misli ma uqibtum bi wal in sabartum lahu khairul lisabirin. Idan an maka mummunan abu, to in ka kasa haƙuri za ka rama, to ka rama gurgurdun yadda aka yi maka. Amma da ka yi haƙuri ka bar wa Allah da yafi, kamar yadda ya fassara wannan wuri a cikin suratul Shuri, ko da yake suratul Shuri ita ma makkiya din ce, ina cewa wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu zalimin. In an maka mummunan abu, in ka kasa yin haƙuri kace za ka rama, to ka rama daidai da yadda aka yi maka. In ko ka yi haƙuri, to Allah yana son ka, yana son masu haƙuri. Amma in ka zarce yadda aka, ka zama azzalimi, Allah bai son azzalumai. To wani ma in yayi haka sunansa azzalimi, balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai yadda yi haka ba. Saboda haka inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani, ya ce mutum ɗaya dai da aka yi maka, in za ka rama, ka rama yadda aka yi maka. Wa in aqabtum, idan za ku rama wani abu wanda aka yi muku, fa aqibu, ku yi bi misli ma uqibtum bi, gurgudun uqubar da aka yi muku, ku saka gurgudun yadda aka yi muku. Wala in sabartum, wallahi da za ku yi haƙuri, lahu khairun, da yin haƙurin din khairun shi yafi lissabi wajen masu haƙuri. Domin Ubangiji tabaraka ta'ala kowane aiki da aka yana ba da lada a lissafi, banda haƙuri tura lada yake yi, tura lada yake yi. Yana cewa inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban bi amri almu'min amruhu kulluhu khairun idza asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lah wa idza asabathu darra'u sabara fa kana khairan lah. Yace al'amarin mumini abun mamaki a cikin halinsa, ko dai Allah ya masa jin daɗi, ya ji daɗin ni'ima ya gode, in ya gode sai Allah ya ƙara masa, la in shakartum la zidannakum, sai godiyan nan, samun ni'iman nan da godiyan nan sai su zai masa alheri. In ko ya sha wahala, ya sha wahala, to sai yayi haƙuri, haƙurin sai ya zame masa ni'ima. Domin Ubangiji ya ce inna ma yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisabin, za a baka lada duk ibadar da kai, ladan ibadunka a lissafi suke, banda ibadar haƙuri, ladan haƙuri bai da iyaka. Saboda haka duk yadda aka juya alheri ne ga wajen mumini, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala in sabartu, inda kun yi haƙuri, lahu wallahi yin haƙurin nan khairun shi yafi lissabirin wa masu haƙuri.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Zaka shiga musulunci? Kana jin Hausa ko? Alhamdulillah, kai haka da hannunka. Ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa dattijo, kace ka yarda tun daga zuciyarka har bakinka Allah shi kadai ne, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi komai yayi kowa. Kace ka yarda da shi, shi kadai ne, shi kadai ne abin bautawa. Ka ce ka yarda annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Ka ce ka yarda Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Shi Yesu bawan Allah ne, manzon Allah ne.
Shi Yesu bawan Allah ne, manzon Allah ne.
Eh, wani abun mamaki ne, Allah ya yi Adam ba uwa ba uba, yayi Hawwa ba uwa, yayi Isa kuma babu uba. Ikon Allah ne. Ka yarda ko? Na yi maka murna, na yi maka murna, alhamdulillah, alhamdulillah. Me sunanka?
Sunana?
Nada.
Nada. Da azumi take.
Eh?
Da azumi.
Ka azumi ko?
Eh.
To yanzu ba cikin azumi ka musulunta?
Madalla, a yanzu kuwa.
Eh.
Sarkinmu ya ce da na tuba.
Eh. Eh.
Sai ya ce to sunanka Mala Haruna.
Mala Haruna, yau ɗan Mala Haruna ɗan azumi. Yau Mala ɗan azumi, yanzu ma azumi ne, yanzu ma ɗan azumi kake, Mala Haruna ɗan azumi, cikin azumi ka musulunta. Ba ka abun ka. Muna maka murna. Ka je ka yi rigar sallah. Ba muna maka murna, muna maka murna, madalla. To madalla, madalla. Mun maka murna, mun maka murna Mala Haruna ɗan azumi. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تهزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. واصبر يا رسول الله، كي هقولي، واصبر وما صبرك إلا بالله.
Wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun. Duka wasbir da fasbir an yi nuskan su da aya ta yaƙi, amma banda irin wannan wasbir ɗin shi ba a soke shi har abada. Wato dama ko da Hausa in kace ya haƙuri, sai haƙuri sai manzon Allah. Manzon Allah mai haƙuri ne, ya fi kowa haƙuri. Saboda haka wasbir ɗin nan wannan ba ruwansa da takobin yaƙi, ba zai shafe shi ba. Wasbir, kullun ka zama mai haƙuri ya Rasulullahi. Wa ma sabruka illa billah. Kowane haƙuri kai kai haƙurin ne saboda Allah ya Rasulullahi. Wala tahzan alaihim, karkari bakin ciki akan kafircin kafirai da sharrin da suke yi, musamman musulan da aka yi wa amminka Hamza. Kai haƙuri ya Rasulullahi. Wasbir ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim, karkai bakin ciki akan abin da suke yi. Wala taku fi daiqin mimma yamkurun, kada ka zama a cikin mai bacin rai kullum, mai bacin rai, ranka a cikin kuntata kullum, kar ka zama haka daga cikin makircin da suke ya Rasulullahi. Shi Washiyu wanda ya kashe Hamza, ita Hindu kuma ta fede ta cire hanta ta ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi Allah ba zai hada hantar Hamza da wuta ba, sai ta musulunta wadda ta ci hantar. Wai cikin da ya ɗauki naman Hamza ba zai shiga wuta ba, sai ta musulunta ita Hindu. Kuma shi Wahashi sai ya zo musulunta. Da ya musulunta, manzo Allah ya dube shi, na an yarda da musuluncin ka, ka zama musulmi, amma kar ka zauna a nan Madina, ka koma Makka ka zauna, don in na ganka zan riƙa tuna baffana sallallahu alaihi wasallam. Wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun. Kuma shine ya kashe Musailama bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, na kashe mummuna, na kashe mai kyau, na kashe mugu. Ya kashe Musailamatul Kazzabi. Wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun. Cikin makircin su duka kar ya sa maka bakin ciki, ka riƙa samun bacin rai.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Inna Allah ma'a allazina taqaw wallazina hum muhsinun. Yawanci haka surori suke yi, in sun zo karewa sai a faɗi aya guda ɗaya ta naɗe duk abin da aka karanta cikin surar. Duk abin da ke cikin surar da yanzu an zo an naɗe su a cikin wannan aya guda ɗaya ta ƙarshen nan. Farkon surar da abin da aka gaya mana, a ce amrullahi fala tastajilu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun yunazzilu malaikata birruhi min amrihi ala man yasha min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. To kaga attaqwa ɗin nan, tsoron Allah nan, kuma da maganan da aka yi wa za qila lil ladina taqaw ma za anzala rabbukum qalu khaira. To saboda haka aka nade dukkan harkar amru da nahyu, bin umarnin Allah da nisanta abin da Allah ya hana, shine ake kiransa taqwa, shine tsoron Allah. To idan mutum ya yi wannan, in kai sallah biyar farilla mai kyau baka yi nafila ba, ka yi ibada, adalci kenan. In kai ka fidda zakka bayan nan baka sake ba da wata sadaka ba, ka yi adalci, ka yi abin da aka ce ka yi. In kai azumin Ramadana baka ƙara wata ɗawa'a ba, ka yi adalci, ka yi abin da aka ce ka yi. In kai haji sau ɗaya baka sake komawa ba, shikenan ka abin da aka nema a wurinka, amma baka yi ƙari ba, wato baka zama muhsin ba. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani. Ba da farillai ɗin nan, ka ba da farillai adalci yayi, Allah ya ce kai kayi, to kai baka kyauta ba, ka kyauta mana. To in kai nafila ka kyauta kenan. Ya'muru bil adli wal ihsani, farillai a kawo su, nafilfili a kawo su, ai abin kirki. In baka cuci mutane ba, kai adalci, amma in baka kyauta musu ba, baka yi ihsani ba. Kada ka cuci mutane, ka yi adalci, kuma ka kyauta musu, ka kyauta. Saboda haka inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinuna. Allah yana tare da mutanen da suke yin adalci, su ba Allah haƙƙinsa, su ba bayin Allah haƙƙinsu, kuma su ƙara kyautawa wajen Allah ma su wuce maqamul Islami, su kai maqamul imani, har su kai maqami na uku, an ihsanu an ta'budallaha ka annaka tara. Ba kowa ne aka ce zo wurin ba, wanda ya zo wurin ya kyauta, ya zama yana tare da Allah. Ha kuma nafilfili ba a ce kowa ya nafilfili dole ba, amma in ka yi ka kyauta. Haka zikirori na nuzurin na wanda aka wajen waliyai ba dole ba ne, amma duk wanda ya yi, in ka ba da farilla ka yi adalci, ka biya, amma ana son ka yi nafila ƙari don ka yi ihsani. Wannan shine inna Allah ma'al ladina taqaw. Duk abin da ke cikin surar an naɗo shi a cikin wannan. Inna Allah, sani Allah Ubangiji, ma'al ladina taqaw, yana tare da masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah su ne masu ba da farillai Masu nesantan haramun. Wallazina hum muhsinun, kuma yana tare da waɗanda suke kyauta bayan sun ba da farillai, sukan yi nafili, nafilfili, sukan wajabtawa kansu ta hanyar nuzuri abin da bai zama dole a kansu ba. Allah yana son waɗannan kuma yana tare da su.
سورة الإسراء مكية وهي 110 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
سورة النحل، سورة الإسراء مكية وهي 110 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Wannan sura ita ce ake kiranta suratul Isra'i, surar da ake kawo kissan Isra'i da Mi'raji a cikinta, ko da yake Mi'raji akan taɓa wani daga cikin suratu wan Najmi. Tana da aya 110. Manzo Allah yana Makka aka saukar da ita. Kuma abin mamaki za ta fassara duk abin da muka fito baya nan. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani innan wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari bagai. Wannan sura za ta fassara su. Inna hadha al qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Har zuwa ai ta lissafin abubuwan da ake kiransu ayi da abubuwan da ake kiransu a bari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka aka saukar da wannan sura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sauran wata 8, sauran wata 8 ya ƙaura daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wasallama, sai aka same shi yana bacci a Ka'aba. Ka'abar lokacin ba ta da katanga, wato ɗaki ne fokona, wato yankan takarda. Amma duk mutanen Makka wanda gidansa yake kusa da wurin dole ne sai ya yi ɗakin sarawun don kare ɗakin sai kama da ɗakin Allah. Sai dai filin da aka bari na ɗawafi, amma duk inda ka fito daga cikin gari sai ka zo kan ɗakin, ba wata katangan da take waye. A zamanin Sayyidina Umaru ne aka sai gidajen da suke kusa da wurin da yake musulmi sun yi yawa, aka rushe, aka faɗaɗa, aka yi katanga. Da jama'a suka karu aka sake sai wasu gidaje, aka sake rushewa, aka ƙara katanga, har lokacin da Turkawa suka zo suka yi gini, jan ginin nan da mutane suke gani yanzu. Har lokacin da Saudi suka zo suka ƙara ginin sama da ƙasa, suka yalwata shi, suka ci gaba da faɗaɗa shi kamar yadda ake gani a yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance bayan ya gama ibadarsa a harami, sai ya kwanta ya bacci a ƙofar ɗakin ‘yar uwarsa Ummu Hani, gidanta yana wurin ne. Yana bacci, abun mamaki sai aka zo ka tashe shi, tashi tashi tashi, Allah yana kiranka. A'a, Allah, Allah da huwa ma kuma aina ma kuntum, Allah da duk inda kake yana tare da kai, kana tare da shi, an ce yana kiranka. To ashe kenan ba wurin Allah za shi ba, linuriyahu min ayatina, za mu kai shi ne yawon buɗe ido a cikin halittar mu, ya ga abubuwan da yake jin labari, wanda ya imani da su, ya gansu da ido, ya shafa da hannu. Ba kaman Annabi Ibrahim ba da aka nuna masa komi da komi, amma yana ƙasa kaman set layi aka nuna masa Annabi Ibrahim. Wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Shi ya ce a nuna masa yadda ake tada matattu, aka ta baka yadda ba ne, a na yadda, amma ina son tabbata ne in gani da ido na. To da yake Allah yana son Ibrahim ya ji daɗi da yake khalilinsa ne, sai ba ma wai tada matacce guda ɗaya, sai ya yi masa sama da ƙasa duk asururuwa, ya nuna masa ya gani da ido kuru-kuru. Amma annabi ba haka aka yi masa ba, hawa yayi ya shafa ko ina da ko ina, sammai ne, hujubai ne, Sidratul Muntaha ne, al'arshi ne, yawo cikin wuta a ga halin da suke ciki saboda rangadi, yawo cikin aljanna a ga halin da suke ciki saboda rangadi, duk ba inda bai je ba sallallahu alaihi wasallam. Ko abin mamaki ba yi masa yadda aka yi Musa ba. Musa da Allah yana so ya gana da shi, sai ya yanka masa ya azumin kwana 30 ya shiryo ya zo. Zan gana da kai amma ka je ka shirya, ka yi azumin kwana 30 ka shiryo ka zo. Ya yi azumin kwana 30 yana murna zai sadu da Allah, sai ya shirya, ya kurkura bakinsa ya shirya Zai gana da Allah, sai Allah ce, waye ce ka kurkure bakinka? Ya ce, ya Ubangiji, ina so in gana da kai ne cikin jin daɗi, bakina kar ya zama yana warin azumi. Sai ce, to ka je ka ƙara azumin kwana 10 saboda bakin naka ya sake ɗaukan warin azumi din. Ni ina son warin azumi. Wa anna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbi 40 laila. Kwana 40 yayi azkaru kamun yayi usulin ganawa da Allah. Manzon Allah shi ba haka aka yana bacci aka tashe shi sallallahu alaihi wasallama. Da daddare ne ma yana bacci aka tashe shi, ba ce ya je wani abu ba tukuna ya gabatar da wani abu sallallahu alaihi wasallama. To shikenan da aka tashe shi sai aka kawo buraka. Buraka wata dabba ce mai fiska irin fiskar dan adam da mai fuka-fuki, kuma duk inda ta aje idon ta gani can take aje kafa ta wajen tafiya. Manzo Allah zai hau, sai buraka ta ce ba wanda zai hau ne sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jibril ya ce ai shine, sai ya hau. Da ya hau sallallahu alaihi wasallam aka so matafiya, za a je Kudus. Za a je Kudus nan Ubangiji ya sai ya renon mu ne. In ba haka ba ai daga Makkan ma akwai sama, akwai hanya. Me yasa aka tafi Kudus? A ana so kamar yadda aka je Islam, iman, ihsan a cikin ma'ana, to tafiyar ta hissan din ma ta zama akwai tafiya zuwa Kudus, akwai tafiya zuwa Sidratul Muntaha, akwai tafiya zuwa Al'arshi. Uku kenan. Ashe ƙarshen zamani zai zama cikin mu'jizozinsa tafiya irin ta burakan nan, akwai tafiya a mota, tafiya daga Kudus zuwa sama akwai tafiya a jirgin sama, tafiya daga Sidratul Muntaha zuwa Al'arshi akwai Apollo 11. Aka tashe shi sallallahu alaihi wasallam, yana tafiya sai aka ce sauka kai sallah, sai ga Annabi Musa yana sallah cikin kabarinsa. Yace to kaga wannan Annabi Musa kenan. Aka wuce aka je wani wuri, ga Annabi Ibrahim yana tare da yara wanda suka mutu suna kanana. Sai Jibril ce sauka kai sallah, ya sauka, ce kaga Annabi Ibrahim kenan wannan, yana tare da yara ƴaƴan musulmi. Aka wuce, sauka kai sallah, ina ne nan? Nan ne Baitul Laham inda aka bi Annabi Isa alaihi salam. Sai aka iso Kudus, shikenan to ya daure dabbar tasa, aka kawo masa sauka, shine nono da zuma da giya. Manzo Allah bai sha giya ba. Jibril ya ce amma ko ka kyauta, ka bi abin da ake so, da ka sha giya da al'umma ka bata tsira daga shan giya ba. Shikenan sai aka tayar masa dukkan annaba gaba ɗaya. Annabi Musa da aka wuce shi a can yana kabari yana sallah, aka kira shi maza maza ana kiran sa fadan Allah. Annabi Ibrahim aka kira shi, duk aka tara dukkan annaba gaba ɗaya, duk jama'a gaba ɗaya na annabawa. Sai aka tuna musu alƙawarin da aka yi musu ranan tun alamu zarri. Alamu zarri kamun a tashe mu mu mutane, rayukan mutane ai magana da mu a gaban Allah, su annaba aka fara yin magana da su. Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Aka tada annaba lokacin da suke da rai, rayu ba kawo su duniya ba, an yi alkawari da su gaban Allah, ga ina da babban annabi na zan tura ku duniya, kowane mutum wannan babban annabin ya same shi to zai zama mataimakinsa, ya masa mubaya, ya sallama, ya zama mataimakinsa. Kun yadda, mun yadda. To yau gashi buƙata ta biya, za su gan shi, za su yi masa mubaya'a, za su yi sallah a bayansa lokacin da Allah ya aiko shi din. Aka tada su duk gaba ki da shi ganin Jibril nuna masa wannan shine babanka Adam, ku gaisa. Wannan shine babanka Ibrahim, ku gaisa. Wannan shine dan uwanka Annabi wani. Wannan ya ce ba wanda ya taba cewa, ba wanda ya ce babana sai Adam sai Ibrahim. Muka gaisa da su duk gaba ke da, sai ta shi mai babban gemun nan rabi fari rabi ya sunanta ne kace shi ai shine Harun dan uwan Musa kenan. Duk aka gaisa da su, sai ka to sallah za a yi, sallah za a yi. Dama tafi ashe ta ƙunshi sallah ne. Aka gyara sahu, sahun annabawa. Sai annabi yana tunani ce ban san wanda za a sa ya mana limanci ko babana Adam da yake shine uban kowa a nan, ko babana Ibrahim. Sai aka ce a'a, Annabi Muhammadu ka zo ka wuce, kai ne za ka yi limanci. Sai Annabi Ibrahim ya zo ya tsaya a safin gaba a bayana, na yi sallah. Da muka yi sallah tare da su, su annabawan, sai Allah ya umurce ni in tambaye su, was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Yau dai ƙarya ta ƙare, dukkan wani annabi na gashi nan a gabanka, duk abin da yake damun ka na ƙaryace ƙaryacen kafirai, hujjoji da Yahuda suke maka, da hujjojin da Nasara suke maka, da hujjojin da Annabi suke maka, duk ga dai annaba nan ka tambaye su. Tambayar Annabi Ibrahim da kafiran Makka suke cewa suna tsafi amma suna addinin sa, akwai addini cikin tsafi? Akwai tsafi cikin addini? Ga wanda suke cewa Allah uku ne, tambayi Annabi Isa, Allah uku ne? Wanda suke cewa akwai Akwai bada'a, tambayi Yahudu. Komi dai aka umurce shi ya tambaya, was'al man arsalna, ka tambayi man arsalna min qablika, wanda muka aiko su ga suna a gaban ka kamun mu aiko ka, min rusulina, daga manzannin mu. Aja'alna min dunir rahmani alihatan yubadun, mun taba cewa a bauta wani banda Allah? Tambaye su. To shikenan aka gama wannan. Saboda haka daga baya ne yake ce Allah yake gaya masa ko ina, yana cewa daga date na Musa alkitaba fala takun fi miryatin min liqa'ihi. Yadda muka baka littafi mun ba Musa littafi, kar kai shakka Musa nan ne fa da ka samu yana sallah a kabari, wanda ka samu a wurin taro wurin sallah, wanda ka same shi a sama ta shida, shine wannan Musan da ya ce ka rage sallah ta yi yawa. To da aka gama sallah shikenan sai an sallami annabawa kenan, to za a tashi sama. To daga Jibrilu sai annabi suka tashi sama, ba wurin tafiyan buraka ba ne. Aka tashi sama aka je aka buga ƙofar sama, aka buga sama ta farko. Da aka buga sama ta farko sai mutanen mala'ikun suka ce wane ne? Aka ce Jibril ne. Jibril ya ce, mala'iku suka ce mamaki, Jibril ma sai an buɗe masa ƙofa? A'a, ai ba ni kadai ba ne, ina tare da Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan magana ai tun daga nan ai yanke hujjar masu cewa annabi da ruhinsa ne yayi Isra'i ba da jiki ba. Inda ruhi ne ai ko kai mafarki ka je wurin. Kuma inda ruhi ba jiki ai ba za ne budewa ba. Yanzu in ƙofa na kulle na daki, taga na kulle, mala'iku suna so su shiga su kashe mutum su tafi da shi, sai an buɗe musu ƙofa? In za su fita ma sai an buɗe musu ƙofa? Da yawa za su shigo su kashe mutum su ɗauki ransa su tafi, ba buɗe musu ƙofa ba, sun rage su rayuka ne ba jiki. Aka buɗe sai shigo, sai ga mala'iku, sai ga annabi Adam. Annabi Adam ya yi masa maraba, ya yi masa addu'a, sannan ya ga mala'iku, sai ya ga annabi Adam yana duban dama yana murna, yana duban hagu yana murna, ana nuna masa ayyukan ƴaƴansa a duniya. Daga nan sai sama ta biyu, a buɗe, a buɗe, wane ne? Jibril ne. Ah, Jibril ma sai an buɗe masa ƙofa? Ta ai ba ni kadai ba ne, ina tare da annabi Muhammadu. A'a, ashe tashin duniya ya zo kusa, har an aiko annabi Muhammadu. Ai mai musulunta ya zo, bismillah. Ta zo kusa. Tana jin abin da ake faɗa? Ta ji? Ki ce la ilaha illallah. Ta faɗa. Ta ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Fassara abin da kika faɗa, kin ce kin yarda Allah shi kadai ne tun daga zuciyarki har bakinki, Allah shi kadai ne abin bautawa, shine mai sama, shine mai ƙasa, shine mai komi, mai kowa. Kuma kin yarda Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kuma kin ce kin yarda Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Wani babban abin mamaki ne wanda zo daga Allah. Kamar yadda Allah ya Adam ba uwa ba uba, yayi Hawwa babu uwa, yayi Isa da uwa babu uba, mu ko yayi mu da uwa da uba. Kin imani da wannan duka? Kin yarda? To ki ce alhamdulillah kin zama musulma yau. Duk abin da ya zama dole akan musulmi ya zama dole akan ki, sallah biyar da azumi. Daga yanzu ba za ki sha ruwa ba da dare, sai ki niyyar mu karasa wannan azumi da ke. Kuma Allah baki dukiya ki zakka, Allah baki dama ki je haji. Duk abin da ya haramta ga musulmi yanzu ya haramta gare ki, kamar naman alade, kamar shan giya, duk waɗannan ba za a yi ba. Kuma wankan da zaki ki sallah yau ɗin nan, to idan kin kwanta da mijinki dole sai an yi wannan wanka sannan ayi alwala ayi sallah. Kuma akwai wani jini da yake zuwa wa mata a cikin kowane wata, yawanci jinin haila. To wannan jinin in ya zo ba za a yi sallah ba, ko ba za a biya sallar ba, ba za a yi azumi ba, amma za a biya azumin, ko ba za a kwanta da miji a wannan lokaci. In jinin ya yanke to sai a yi wanka, a koma sallah, a koma azumi in watan azumi ne, kuma a koma wajen miji. Wannan shine hukunce hukuncen. Ki samu malamai yan uwa su ta gaya miki yadda ake musulunci. Muna miki murna. Menene sunanki na da? Maryam. Da ba sunanki Maryam ne? To shikenan, dama Maryam ai Maryam ne, shine Mary, shine Maryam. To alhamdulillah muna miki murna Maryam. Ɗauko atamfa a bata. Ga atamfa nan, ga littafi. Daga nan sai aka je sama ta biyu. A buɗe, wane ne? Jibril ne. A'a, Jibril ana nema buɗe masa ƙofa, da ina tare da Muhammadu ne. Ashe tashin duniya ya zo tunda aka aiko Muhammadu. Daga budewa sai ga Annabi Isa da Annabi Yahaya a sama ta biyu suna kallon juna. A suka yi manzo Allah maraba, suka yi masa addu'a, ya wuce. Daga nan sai sama ta uku. A buɗe, a buɗe, wane ne? Jibril ne. Jibril ne sai an buɗe masa ƙofa, a ba ni kadai ba ne, tare da Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. A ashe tashin duniya ya zo, Muhammadu har lokacin aiko shi yayi. Aka buɗe, da aka buɗe sai ga Annabi Yusuf alaihi salam.
Manzo Allah ce kai ranan na ga mutum mai kyau, wannan mutum an bashi rabin kyau. Ma'anar rabin kyau yana da abun fisga na jamala, bai da abun turewa na jalala. Wato yana da abun fisge fisgo, so in kana son sa zaka fada masa dole, amma bai da abun turewa na haiba. Shi manzo Allah yana da kyan ne cikakke, akwai mai ja, akwai kuma mai korewa, akwai jalib, akwai salib. Saboda haka in ka hango kamar zaka zo ka fada masa, da ka zo kusa da shi kamar ka zo kusa da lantarki ne, sai ka tsaya saboda haibarsa sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ya wuce, suka wuce sama ta uku, suka kai sama ta huɗu, aka buɗe kamar da. Daga nan sai suka tadda Annabi Idris alaihi salam, ya musu maraba, yawa Annabi Muhammadu maraba. Aka wuce aka kai sama ta biyar, aka tadda Annabi Harun, ya musu maraba, yawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam maraba, ya masa addu'a, ya wuce sama ta shida, sai ga Annabi Musa alaihi salam. Da ya ga Annabi Musa alaihi salam aka gaisa, sai ya ji Annabi Musa, ka san sha'anin manyan bayin Allah. Shi Annabi Musa banda Annabi Ibrahim cikin annabawa ba wanda ya fi shi, Annabi Ibrahim kadai ne ya fi shi. Sai ya ce Allah da iko yake, ashe ai mutum bayan mutane ya fi dukkan mutane? Allah da iko yake, ashe ai mutum bayan mutane ya fi dukkan mutane? Annabi sai ya ce ya dukkan annabawan nan da na wuce lafiya lau, ba wanda faɗi wani abu sai shi, wannan ya faɗi wani abu. Ya wuce dai. Aka je sama ta shida, da aka je sama ta bakwai, an wuce Annabi Musa kenan sama ta shida, sai aka je wajen, domin sun yi maganganu ma tukun da Musan da yawa. Sai Musa ya ce masa, na ji an ce a cikin al'ummarka akwai mutane ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila. Yace akwai. Nuna mini man ko ɗaya ma daga cikin su, ko zan yi dan magana da shi. Sai ya jawo wani mutum wanda sun ce Ghazali ne. Ka san shi shanin Allah ba ruwansa. Kamar dai yanzu ka tara hotunan mutum ne tun yana jinjiri har ya kai shekara 10, 20, 40, 50, 60, duk hotunan na wurinka, sai wanda ga dama za ka fitar da shi ko? To sai aka ɗauko shi yana namiji, lokacin ba a kai shi ba duniya ba, sai aka ɗauko shi aka ce ga ɗaya kai magana da shi. Sai ce kai ɗaya daga cikin al'umma manzo Allah? Ce ni ɗaya daga cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ke ya masa tambaya da sai ya dinga magana, ya dinga ce da aka ta mana ba haka ake yi ba, tambaya da amsa ake yi, in na tambaye ka ɗaya ka amsa ɗaya, in na tambaye ka ɗaya ka amsa ɗaya, ba haka ba, ai haka ake yi. Kai ba haka kai ba gaban Allah. Allah da yake wa ma tilka bi minika ya Musa, yake ce hiya asaya atawakkau alaiha wa hushi biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Annabi sai ya zungo yake kai ta'addab innahu nabiyyun mursal, kai ladabi fa, kai wali ne shi, annabi ne mursali. Aka wuce aka tada Annabi Ibrahim alaihi salam a sama ta bakwai, aka same shi yayi addu'a yana jingine a Baitul Mamur. To Baitul Mamur inda mala'iku suke ibada ne, lokacin da mala'iku Allah ya ce zai yi Adam, sai suka ce to ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Da aka faɗa sai mala'iku suka ji kaman ashe abin da suka faɗa bai zama daidai ba, sai aka nuna musu inda za su riƙa yin tawafi. To sai aka ce to su ma ƴan adam ɗin in an kai su ƙasa a musu ɗaki inda za su yi ɗawafi, shine aka yi mana Ka'aba inda mu mun yi zunubi za mu je mu yi ɗawafi.
Za a yi ma wani mai ɗaukar rediyo nan matan ta rasu.
Oh, ya dan daga cikin masu ɗaukan karatun rediyo ba ta tara su, Allah jikanta, Allah mata gafara, Allah jikanta, Allah jikan dukkan musulmi ɗan uwanmu maza da mata, rayu da matattu. Allah samu ga annabi, Allah karɓi ayyukanmu.
Kuma Allah so a yi ma Kabiru addu'a, ya kawo famfo gidan mutuwa.
Allah saka masa da alheri Kabiru Umar, Allah saka masa da yayi alheri da yawa, Allah saka masa da alheri. Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malamanmu, Allah saka shi wannan mu da alheri. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, jikan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana addinin mu, Allah kiyaye mana mutuncin mu, Allah kiyaye mana ƙasar mu, Allah sa mu zauna lafiya, Allah kiyaye sharrin nasara, Allah kiyaye dukkan musulmi sharrin nasara. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu neman addu'a wurin mu Allah biya bukatunmu da bukatunsu. Suke neman Allah ya ba su abin da suke tsoro, Allah ya kiyaye su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.